Insha Allahu ga wani sirrin Ismullahi Azim na samun, na jalabi na samun arziki da kuɗi kenan insha Allah. Da yawa za ku ga mu ba ma magana akan tasarifi, za mu ce za mu fito za mu ce lallai wannan ayi wannan aikin na jalabi ne, ayi wannan aikin na jalabi ne. Kuma insha Allahu in dai ka yi akan neman kuɗi ko kake son ƙofofin samun kuɗi su zo maka, to in Allah ya yarda in dai ka yi yanda muka yi bayani, to insha Allahu lallai sai an riski wannan mustajaba ɗin. To yau ma ga wani jalabi mai ƙarfi mun fito muku da shi. Dangane da abin da ya shafi jalabi, to idan ya zamana kana da wata buƙata ta taso ma, kana son ka mallaki gida, muhalli, ko kuma kana so ka samu jari, ko kuma dai a'a wani hidima ce ta taso ma kuma ka taso ka rasa yanda za ka yi kai maganin wannan hidimar, kuma dole dai wannan hidimar ana da buƙatar kuɗi, to insha Allahu ga wannan aikin a jaraba shi kamar yadda za mu yi bayani. Wannan Ismullahi Azim ne. Da farko za ka samo yashi mai tsarki mai kyau, sai ka zana wannan hatimi. Idan aka zana wannan hatimi sai a samu turaren wardi, sai a yayyafa a kan wannan turaren. A tsakiyar wannan hatimin za a rubuta buƙata abin da ake so a tsakiyar hatimin. Kowace irin buƙata ce za ka saka ta a cikin wannan tsakiyar hatimin, sai a yayyafa turaren wardi. Bayan an yayyafa turaren wardi, kai ma a jikinka ka yayyafa, ka shafa wannan turaren. To insha Allah bayan an yi sai a zo a samu a yi nafila raka'a biyu, Fatiha da kowace sura, sai a zauna sai a yi maftahul amal. Bayan an yi maftahul amal, to sai a zo a kama wuridin wannan aya da kuma waɗannan sunayen Allah da za mu yi bayani yanzu a kansu insha Allah. Wannan aya ita ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Ana yin wannan wuridin ayar a ƙafa 1000. Sai kuma su kuma waɗannan sunayen Allah ana jeranta su kamar yadda zan jeranta su. Ya Rahmanu, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim. To haka ake jeranta su. Su kuma ana wuridin su suma a ƙafa 4444. Haka ake yin wannan wuridin shi kuma. To insha Allahu ana yin wannan aikin tsawon sati ɗaya a jere ba tare da an yi fashi ba. In Allah ya yarda idan aka kammala aikin a samu waina ko ƙosai ko wani abu dai ko dabino haka a samu a yi sadaka da su. To insha Allahu in Allah ya yarda wannan aikin akan buƙata dai kamar yadda muka yi bayani, to in Allah ya yarda kawai in dai ka yi aikin nan yadda muka yi bayani, to kawai ka jira ka ga hukuncin Allah. Lallai insha Allahu wannan aikin yana da ƙarfin mustajaba, jalabi ne mai ƙarfin gaske na Ismullahi Azim. Lallai a riƙe shi, a riƙe shi. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.